Maza, na yi wa mata faɗa akan ƙarar da kuka kawo min kan cewar ba sa yi muku gyaran jiki, ba sa kula da kansu, shi yasa kuke ganin 'yan mata. Duk da cewa na san wannan zance ne, duk abin da za ka yi wa namiji sai ya kula wata. Idan ma kika sa a ranki ce wani gwallinki zai hana ya kula wata, to kin yaudari kanki. Domin su aka Allah ya halicce su, dole sai ana ɗaga masu ƙafa akan wannan. Ba a ce wai su dinga kula mata suna zina ba, a'a. Amma dai ku sani, shi namiji Allah ya jarabce shi da son mata, sai haƙuri. Ko ke ce ƴar gwal, ƴar lu'u-lu'u, ba zai hana ya ga wata yana son ta ba, ko mun gwallinki, wannan haka yake. Amma sun kawo ƙarar ku kuma, sun ce ku ne ba kwa ba su kuɗin da za su gyara jikinsu. Ba kwa sakan musu kuɗi su gyara jikinsu. Idan ka san kana bayarwa, to ba da kai nake ba, da wanda baya bayarwa nake. Ba kwa bayar da kuɗin gyara kuma ba kwa siyo abin gyaran, sai kuma ku ce ba a yi, ana ƙazanta. To ya kamata mu yi wa juna adalci. Ku fito da kuɗin da kuke tarawa, ku gyara matanku. Ka gyara matarka a bakka ce, kai za ka amfana. Yau darajar ka ce a ga matarka fes-fes, a ganta tsaf-tsaf. Ka dinga bata tana wanke kanta, in ba za ka bata ma ka kai ta a wanke mata. Ƙunshi akai akai. Ku siyo man gyara jiki, turare, body spray, oil, duk abin da ka san yana gyara mace, ka gyara matarka. A bakka ce, kai za ka mora. Waɗanda kake suna burge ka a hanyar, idan da ita ce ta samu kula da suke samu, sai ka ganta fiye da haka. Mata da yawa a gidan aure suka gansu a rikice, a hautsine, amma da zarar auren su ya mutu suka gansu fes-fes. Me matsalar? Saboda ba sa samun abin da za su gyara jikinsu, ba samun kulawa. Mace sai da gyara, mace ƴar ƙawa ce, ƴar sha'awa ce, ƴar tattali ce. Matarka ka kanka in ka ganta a gyara neat, ta yi tsaf-tsaf, sai ka fi jin tana burge ka, sai ka fi sha'awar kana zaune da ita a gida. Amma ba za ku sai kayan gyaran ba, ko ba za ku ba da kuɗin gyaran ba. Dan Allah ku gyara. Allah ya ƙara muku buɗi, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Duk namiji mai hankali yana son a ga matarsa tsaf-tsaf, ta kece raini. Ƴan mata ba a ce ku ba su ba, amma su ma na gidan ku ba su. Ka san abin da zai faru bayan ka mutu? Ba'adal maut. Bayan ɗan lokaci ƙalilan, awanni, za a daina kukan rashin ka. Za a fara tunanin dafa abinci domin 'yan zaman makoki su zo su ci. Abokanayenka da suke zaune a waje za su fara hira, tattauna matsalolinsu na rayuwa. Bayan wani ɗan lokaci, yaranka za su koma makaranta. Bayan wani ɗan lokaci, matarka za ta fara shirin fara daga takaba in ta fita, fara tunanin mijin aure. Sannan kuma bayan wani lokaci, 'yan uwanka za su dinga mantawa da kai, sai an ga 'ya'yanka za a dinga tunawa da kai, sai lokaci zuwa lokaci. To kenan idan mutane za su manta da kai, don wa kake yin rayuwarka? Ya kamata mu dace hayyacin mu, sani cewa Ubangiji shine abin da ya kamata mu kama, mu riƙe, mu rungume. Mu daina ɓata lokacin mu gurin sai mun burge wasu mutane waɗanda bayan mun rasu ba su mana rana. Mu tsaya mu amfani lokacin mu bauta wa Allah da gaskiya, domin cewa Ubangiji gare shi za mu koma, kuma in mun ƙara rayuwar mu domin sa, za mu ci riba kuma za mu amfana duniyar mu da lahirar mu. Amma ƙara rayuwar mu da muke a gurin neman duniya da son burge ƴan uwanmu, ba abin da za su amfane mu da shi bayan mun rasu. Amfanin mu da su a iya duniya ne. Don haka ya kamata mu tsaya mu gane cewa ba wani haske da ya kamata mu kama illa hasken Allah da na manzon Allah. Allah ya sa mu dace. Wani baya tara arzikin wani, wani baya tara abincin wani, wani baya tara ɗaukakan wani, wani baya tara arzikin wani, wani baya tara samun wani. Duk abin da kaga ya samu bawa, to Allah ne ya tsara masa kuma zai bashi, kuma hana shi ba zai sa kai a baka ba. Bakin rabonka shi zaka samu. Don haka babu wata hujja a baƙin ciki ko ƙyashi don Allah ya wani baiwa ko masa ni'ima. Allah shi yake ɗaukaka bawa, kuma kowane bawa akwai lokacinsa, kuma akwai abin da Allah zai sa ƙaddararsa. Don haka mu daina wahal da kanmu, mu daina ɓata kanmu lokaci, mu daina jayayya da ikon Allah. Babu wanda ya isa ya maka komai sai Allah. Kuma idan Allah ya ba wani, ba zai hana shi ya baka. Duk abin da Allah ya baka yayi daidai, niyyarsa ce kuma ra'ayinsa ne kuma baiwarsa ce. Kuma in ma Allah ya baka ba kana roƙa, zai baka shi. Allah mai son bayan da suke addu'a, suke roƙo ne a gare shi, domin shi Allah ya riga ya azurta, ya wadatu. Don haka kawai ka nemi arzikin Allah. Ka yi haƙuri, ka cire ƙyashi da baƙin ciki a zuciya. Ka yi haƙuri, ka bar bibiyar diddigin ɗan uwanka, suka san yaya aka yi ya samu, ya aka yi ciki. Wannan duk ba ra'ayin ba, ba hurumin ka ba. Hurumin ka shine kawai ka san cewa Allah ne mai bayarwa, kuma ka sani, to ka je gurin sa ka baka. Abin da ya baka karɓa, wanda ya baka baka roƙa ya baka. Amma kai ba za ka tare arzikin wani ba, wani bai zai tare arzikin ka. Da haka dukkaninmu a gurin Allah muke nema. Zan ba da wannan sirrin saboda Sayyidina Rasulullahi. Wannan sirrin na biyan buƙata ne a gurin Allah.
Duk wanda yake neman biyan buƙata da dacewa a gurin Ubangiji kan wani al'amari da ya shige masa duhu ko ya shige masa gaba, to ɗauki wannan sirrin, zai ga taimakon Allah. Wannan sirrin na bismillah ne. Duk sanda zaka yi shi ana buƙatar ka zauna ka samu nutsuwa. Akasari ma an fi yinsa bayan sallar isha'i. Idan ka zauna ka yi alola, za ka ɗau carbinka ka yi bismillahir rahmanir rahim guda 1000, sai ka yi sallah raka'a biyu, sai ka ƙara yin wata bismillah guda 1000, sai ka ƙara sallah raka'a biyu, sai ka yi 12,000 kenan. Sallar ka ta kama raka'a 24 kenan. To haka za ka yi, za ka ga taimakon Allah, za ka ga ikon Allah, za ka ga buwayar Ubangiji. Ita bismillah Allah ya ajiye sirri a cikinta. Abinda kake ganin ɗan ƙanƙani, idan Ubangiji ya sa albarka a cikinsa, sai ka ga ya bujira ya ƙasaita. Wannan aikin idan mutum ya tsaya yi shi saboda Allah da ikilasi, zai ga taimakon Ubangiji. Kowace irin buƙata ce da kai a gurin Allah, komin girmanta, ka ɗau wannan sirrin, za ka ga ikon Allah a ciki. Allah ya sa mu dace, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna son mata, tabbas an san namiji sai da mace. Haka Allah ya halicce ku. Allah ya sa maza a cikin jarrabawarsu suna da son mata. Amma yanzu abin da kuke, kuna zarce layi. Ga matar ka ajiye a gidanka, mallakinka ce, abarka ce, masoyiyarka ce, amma sam hankalinka baya gare ta. Wasu mazan ana kyautata musu, kuma ba a kyautata musu. Amma akasari mata suna kawo ƙorafi cewar za ta yi shara, za ta yi wanke-wanke, za ta yi girki, za ta yi abinci mai kyau, za ta gyara banɗaki, za ta gyara falo, za ta yi ɗaurin ɗan kwali, za ta fesa turare. Lokacin da ka auri mace, bai kamata a ce lokacin za ka fara sakaci da ita ba, baka bata lokacinka ba, baka bata soyayyarka ba. A ce lokacin ka ɗauka ka ba waya, waya ta fi matarka ta aure muhimmanci, wadda ta bar gidan iyayenta, ta bar danginta, ta bar ƴan uwanta, aka baka amanarta, ta zaɓi ta rayu tare da kai. Ya kamata a ce kana tausaya mata, wacce ke tarbiyyantar maka da 'ya'yanka, amma sai ku ɗauki waya ita ce abokiyar rayuwarku. Waɗanda suke burge ka a wajen kuke hira da su, su ma idan sun shigo hakan za ka yi musu. To ya kamata gidanka ya zama cewa gida ne na soyayya, na ƙauna, mawaddatan wa rahma. Mutane dukkaninmu zuciyarmu ba ta da kyau, sai dai Allah ya gyara mana. Amma son zuciya da son kanmu ya mana yawa. Amma kullum sai mu dinga aibata shugabannin, muna alawadare alawadare, wanda idan muka samu irin damar da suka samu, ɓarnar da za mu yi su tafi tasu. A junan ba mu junan mu adalci. Idan suna can ana zagin su, ƙoƙarin da suke kai idan aka sa ka a ciki ba za ka iya ba, domin shugaba abin tausayi ne, kuma Allah zai tambaye shi akan shugabancin su. Duk wanda yake da mukami, ka tausaya masa. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tasubbu sultana fa innahu zillullahi fil ard. Kada ku zagi shugabanninku, domin cewa shi shugaba inuwar Allah ce a cikin ban ƙasa. Sannan ya zo a cikin Alkur'ani mai tsarki, Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasul wa ulul amri minkum. Ya ku waɗanda kuka ba da imani da Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Don haka duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, to dole ne ya bi shugabansa. Ko 'yan siyasa, ko wasu masu hannu da shuni, ko wasu masu muƙami, sun yi ƙarya, sun yi kaɗan su saka mu a cikin wannan halin da muke ciki. Waɗannan al'ummar Ubangijin da muke da yawa su saka mu a cikin wannan masifar, ba su ba ne, daga Ubangiji ne. Amma zagin da muke musu shi yake ƙara taɓa ainihin wannan shugabanci nasu. Domin Annabi ya gaya mana, ya ce ita musiba da baki ake jawo ta. Albala'u muwakkilin fil mantiqi, bala'i da baki ake jawo shi. Idan kana furta kalma mara kyau ga shugabanninka, to a sannu a sannu za ta dinga bibiyar su, kuma tana kasancewa a tattare da su. Maimakon ka dinga wannan fatan, to kamata ka dinga musu addu'a da fatan alkhairi. Mu a junan ba mu da adalci. Wani tsirarin mutane ba su isa saka ka a cikin halin da kake ciki ba. Wallahi azimi, wa'yan tsirarin mutane, 'yan siyasa ko wasu mutane, ba su isa su haɗa mitin su saka al'ummar Annabi miliyoyi a cikin musiba ba. Ubangiji shine ya jarabce mu, kuma gurin shi za mu koma yaye mana. Amma duk dabarar mutum bai isa saka mutane a cikin wannan halin ba, sai da yardar Ubangiji. Don haka abin da ya kamata shine mu koma gurin Allah, mu nemi sauƙi da afuwa a gurinsa. Amma yawan zagin su da aibata su da muke yi yana taɓa ainihin wannan shugabancin nasu, yana sa shi lalace, yana sa shugabancin nasu da jagorancin nasu ya wulaƙanta. Su ma kansu ba su iya control akai ba, su mun kuna kun yi baki akai, an riga an yi zage-zage, an yi wulakanci, to su ma ba za su iya tsaye da wannan. Yana da kyau mu dage mu dinga ƙoƙari muna yin salati ga Sayyidina Rasulullahi, domin salatin mu ga shugaba.
shine yake nuna tsananin tsantsar ƙaunarka ga manzon Allah, kuma shine muƙaminka da matsayinka da kusancinka da Sayyidina Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ku yawaita salati a gare ni, domin cewa salatin ku a gare ni nurun lakum yawmal qiyamati, domin cewa salatin ku a gare ni haske ne a gare ku ranar alkiyama. Don haka in ka wa Annabi salati, kana ƙara samun kusanci da manzon Allah, sannan kana ƙara samun daraja da alfarma a gurin Sayyidina Rasulullahi, domin salati ga ma'aiki shine cikamakin kowane aiki. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akhir makhluqin indallah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya a gare ku duba da yadda ba kwa gazawa kowane lokaci gurin turo min da saƙoƙin addu'a da fatan alkhairi da magabata na. Ina gani kuma ina jin daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya faranta. Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Waɗanda suke mun wasiya akan musu addu'a, Allah ka fi ni sanin buƙatar kowa. Allah ka biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi don isa Sayyidina Rasulullahi. Mazaje, Allah ya yassare musu abin da su kai wa iyalinsu. Matan aure na gida, Allah ya ƙara musu juriya da haƙuri, ya mallaka musu zukatan mazajensu, ya ƙara musu so da ƙaunar juna har sayyidina Rasulullahi. Allah ka shirya mana yaranmu da zuri'anmu. Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Allah ba mu iya mu san yadda ake ba, Allah kai zaka iya mana, kai kake mana. Allah ka ƙara mana dan alfarman manzon Allah. Duk lalacewar zamani, Allah ka mu da manzon Allah. Allah ka jibinci al'amarin mu, Allah ka mana kurakuran mu, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka tabbatar da ruhin mu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ya kamata a daina zagin shugabanni, domin cewa mu idan mu muka samu damar da suka samu, abin da muke yafi haka. Kowa so yake ya samu dama ya son zuciya. Kuma shin shugabannin nan ba daga cikin mu suke fitowa talakawa ba? Daga cikin mu suke fitowa, amma ba mu da aiki sai aibata su, wanda kuma dukkan wani shugaba mai mukami wakili ne na Ubangiji a cikin ban ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ismuhu wa adi'u wa in ta'ammara alaikum abdan kabashiyan. Ku ji, ku bi umarnin abin da za a gaya muku, ko da an saka muku wani baƙin bawa a matsayin shugaba, to ku ji shi, ku saurare shi, ko ku yi masa biyayya, in dai ba akan saɓawa Allah ba. Wanda wannan kowa ya sani, la da'atu li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya gurin abokin halitta gurin saɓa Ubangiji, wannan kowa ya sani. Abin da yasa maza ba sa son zama a cikin gida tare da mata, sun yi min ƙorafi, sun ce min in suka zauna ba lafazi mai daɗi, ba tarairaya, ba kulawa, ba tattali, sai dai a ta musu ƙorafi da baƙaƙen maganganu. Mata, don Allah ku daina ƙorafi. Maza ba sa son mace mai yawan ƙorafi. Wani abin ki dinga dannewa a zuciyarki. Duk sanda ake magana, ki dinga ƙoƙarin yin faɗar kyakkyawa. Kalimatin ɗayyibatin, ki dinga faɗar kalma mai daɗi daga mijinki. Ko magana kike kina ɗaga murya, da zarar mijinki ya zo ki sauƙaƙa muryarki, ki ƙasa da muryarki. Don haka mata sun kawo ƙorafi cewa in sun zauna a gidan damun su kuke da complain da ƙorafi. Don haka ya kamata ku kiyaye. Namiji baya son mace mai yawan ƙorafi.
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance, duk da shine shugaban duniya da lahira, mai kaskantar da kansa ne, baya ɗaukar kansa a wani abu. Lokacin da aka yi fatahu Maka, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce, sai wata baiwar Allah da ake mata laƙabi da Qailatul Ambariya ta hangi shugaba sallallahu alaihi wasallama da siffarsa da kamalarsa da zatinsa da kyau irin na sayyidina Rasulullahi. Take jikinta ya fara kakkarwa, ta ga shugaban kyawawa. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, baiwar Allah, ni ba kowa ba ne face dan mace wacce ke cin kilishi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama gashi ya zo da sahabbansa cikin wannan haiba da kamala da jamala irin ta sayyidina Rasulullahi, amma ya gaya mata shi ba kowa ba ne ba, kuma shine sayyidina Muhammadu Rasulullahi, wanda Ubangiji ya halicci haskensa tun kafin halittar komai a duniya, wanda akan dalilinsa Allah ya yafe wa Annabi Adamu akan abin da suke a gidan aljanna shi da na Hawwa'u, Allah ya ƙara yadda a gare su. Wanda kuma shi Annabi Adamu da kansa ya ga cewar wannan sunan da na gani a jikin Mahfuz to suna ne mai girman daraja a gurin Allah, kuma ya kamun kafa da shi a gurin Allah. Kuma Allah ya tambaye shi, ya Adam, ya aka kasan Muhammadu? Ya ce, ya Ubangiji, lokacin da ka halicce ni na ɗaga ido na sama na kalla na kasa Muhammadu Rasulullahi, na san wannan bawa mai daraja ne a gurinka. Don haka Ubangiji ya ce, haƙiƙa Adamu, ba da ban Muhammadu ba da ban yi ka ba, kuma domin sana yafe maka. Don haka kamun kafa da manzon Allah abu ne mai daraja mai girma.
Idan ba mu ce a mana dan Annabi ba, dan wa zaka ce ai maka? Waye isasshen? Dan wa aka yi duniyar? Waye dan gatan? Wane ne ya jifa aka ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harma, in ba manzon Allah ba? Shi kaye, amma Allah ya ce ba kai ne kai ba, ni ne da kaina na yi, in ji wa? In ji Allah. Da Annabi kawai za mu fake, mu fake da shi, mu ci bulus, mu ci garaɓasa. Sallah ba ma yi daidai, azumin ba ma yi daidai, zakkat ba ma yi daidai. Da wa za mu fake? Mai yin daidai waye shi? Muhammadu Rasulullahi. To da haka ƴan uwa, mu ƙara narkewa a manzon Allah alaihi wasallam. Akwai lokacin da yana zaune a cikin majalisi da shi da sahabbansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yana sassarfa, ya shiga gidansa cikin fushi. Sai can sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Yana dawowa sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mun ga ka tashi kana fushi, ko mun ga ka dawo kana murmushi. Sai ya ce, ai tunawa na yi a cikin gidana akwai wani darhami zai kwana a cikin gidan, don haka na tashi ne na sadakar da shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama baya kwana da darhami ko ƙwayar shinkafa a cikin gidansa. Akan yi kwana 30 ba ɗora tukunya a gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Amma mu yanzu sai mu zauna a gidajenmu, muna da abinci, muna da komai, amma maƙotanmu wasu yaransu ba su ci abinci ba. Sai mu ce ba mu da kuɗi, ba mu da ƙarfi. Ya kamata mu dinga taimakon junanmu da duk abin da Allah ya mu, ko makankantarsa. Kar ki ce wai sai kina da kuɗi zaki alkhairi ko zaki taimaki ɗan uwanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da wata da tsagin dabino ne. Dan haka ya kamata mu dinga alkhairi a tsakaninmu. Sannan shugaba sallallahu alaihi
Duk abin da za ka duk wuya duk daɗi, ka narke, ka shiga, kai nisa a tafiyar manzon Allah. Kar ka ji, kar ka gani, Annabi ne kawai sutura. Da shi kawai za ka fake, wallahi ka samu shiga a gurin Allah. Mu yi haƙuri, mu dinga kwaikwayo da ɗabi'un manzon Allah. Idan an ce mu na manzon Allah ne, to a ganmu da manzon Allah. Mu dinga haƙuri, muna tausayin juna, ba munafurci, ba yaudara. Mu dinga haƙuri da wayannan, domin wannan ɗabi'u ne wanda manzon Allah ya hana, kuma duk nisan manzon Allah za ka same shi ta tsantsan abin da Annabi ya hana shi. To da haka yan uwa, mu kiyaye kuma mu tausaya wa juna. Sai na Rasulullahi akwai ranar da yana zaune da shi da sahabbansa bayan ranar da sallah, sai aka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya miƙe yana sassarfa, ya shiga gidansa cikin fushi. Sahabbai suna ta kallon shugaba. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai aka ga ya saki fuskarsa yana mu'amalarsa. Sai suka ce, ya sallallahu alaihi wasallam, mun ga ka tashi ka shiga gida cikin fushi, fuskar ka ba yadda take ba, kuma mun ga
Allah yana jin kunyar masoyin manzon Allah. Don haka soyayyar manzon Allah sai dan gata. Yana da kyau in muna son manzon Allah, to a ganmu da manzon Allah. Duk wata ɗabi'a da muka san manzon Allah baya so, ya hana, to shine mi biyayya akai, kar mu yi ta. Ita ce asalin soyayya. Ina son manzon Allah, to kar a same ni da hassada. Ina son manzon Allah, to kar a same ni da munafunci. Ina son manzon Allah, kar a ji bakina ya furta wani abu ba ce alkhairi. Domin shine umarnin da sallallahu alaihi wasallam ya ce, falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma mu yanzu ba mu da aiki sai neman aibin ƴan uwanmu. Ai wance ce da ce kaza, ai wance kaza ya same ta, kai kun ga wance abin da take, sai a jife ta da sharri, wa iyazu billahi. To wannan ba ɗabi'an masoya manzon Allah ba ce. Duk mai son manzon Allah dole ne ɗan uwansa in ya laifi ya suturta shi. Haka manzon Allah ya ce, duk wanda ya su ɗan uwansa musulmi a duniya, to Allah zai suturta shi duniyarsa da lahirarsa, in ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina mai mana nasiha, duk abin da za mu dinga faɗa a junanmu, mu dinga kallon juna da alkhairi, sai alkhairin ya baibaye mu. Amma abubuwan da muke yi ya soyayya manzon Allah, wannan muna sauka daga kan layi. Ya kamata mu kiyaye.